Abin da nake son ɗan ƙara bayani kan shi ne dangane da sojoji. Sojoji, ministan tsaro gaba ɗaya ya yi ƙoƙari fiye da yadda ake tsammani. Don da can mun ɗauka babu sojoji Najeriya. Da can. To amma yanzu mun fahimci akwai soja. Don da can in aka ga soja, musamman soja ya biyo ta cikin gari, an dinga kallon shi kina har ya wuce. Don shi wani mutum ne na daban, soja. To yanzu mun gane lalle akwai soja. Don haka mu ci gaba da yi musu addu'a, Allah saka musu alkhairi. Sai dai ɗan tunatarwa da nake so in yi dangane da harkokin nan da suke cikin shi na tsaro, musamman inda suka je suka tare arewacin Najeriya, don girman Allah, don girman Allah, ministan tsaro, kada su baro arewacin Najeriya sai face sun dakushe ta'addanci gaba ɗaya. Duk wani ɗan ta'adda an ga bayan shi. Duk wani ɗan ta'adda ya zamanto an ga bayan shi, ya zama babu shi kuma bisa bayan ƙasa. Domin ina mai tabbata ma ministan tsaro, wallahi idan ka kwaso sojojinka ka dawo da su Abuja, aka baro arewacin Najeriya da su, wallahi sai mun ɗanɗana kuɗanmu fiye da da. Sai bala'i ya koma sabo fiye da da. Mutanen da kana ganin ka kashe wannan ɗan ta'addan, shugaban 'yan ta'adda ko? Shine shugaba ga Turji ko? Kana ganin da duk wasu cabinet nashi, ƙila duk ka ga bayansu. To in ka dawo nan Abuja da sauran sojojinka gaba ɗaya, baka bar hukumar tsaro a can ba, wallahi matsala ce ba kaɗan ba. Ina mai tabbata maka mutanen da za su kashe, ɓannar da bayin Allah nan za su yi, bayan sun sa haraji an biya, sun ƙara sawa an biya su. Ni dai nan kaina a ƙauyenmu, kahin ruwan sama ya sauka, ana gab da saukar ruwan sama, damana kenan ko? Sai da suka yanka haraji na miliyan 10, wallahi sai da aka ba su. Wallahi sai da aka ba su. Har mutanen da suke nan sun baro can sun dawo nan don neman kuɗi, ma'ana rani kenan ko, sai da suka tura nasu kuɗin. To kuma kwanan nan, kwanan nan aka ce kuma sun yanka wasu miliyoyin saboda mi? Saboda noma. Saboda noma, ai noma za a yi ko? Sun yanka wasu miliyoyin. To wannan tsaron da aka kai arewacin Najeriya shine ɗan dakushe abun. Amma bari ka gani a ce kun kwashe kun dawo Abuja, kun baro can, yanzu kuna ganin kun dakushe ta'addanci arewacin Najeriya, wallahi zai koma kamar ba a taɓa yi ba kuma, kamar ba ku taɓa zuwa wurin ba. Ɗan adam da zai rasa ran shi arewacin Najeriya, Allah kawai san iyakar shi, domin za su taso kamar ƙuda, haka za su taso. Don mun saba da irin wannan, a kai muna sojoji a ƙauyenmu, idan aka kai sojoji kwana 2, kwana 3, sati guda, wata 1, wata 5 suna nan wurin, amma duk da suka ɗauke ƙafa, suka bau, aka ɗauke su daga wurin, ana ganin ai an dakushe nan wurin. To ran nan 'yan ta'adda za su yi ma wajen sansani, sansani za su yi, su zo su takaita mutane, su kashe mutane iya na kashewa, su kwashe na kwashewa, su tafi da su. Don haka ni shawara ta, don girman Allah, ministan tsaro kada ya bar wajen nan ba tare da an bar wasu waɗanda suke masu ƙarhi, waɗanda za su dakushe abubuwa da dama ba a wajen. In son samu ne a kai abin nan barikoka a wajajen, bariki daban-daban a sassanya gefen dazuzzukan nan, don mi? Don a yi maganin wannan ta'addanci ɗin. Kuma tabbas mun gane cewa 'yan ta'adda ba hin ƙarhin ku suka yi ba, ba su yi ƙarhin ku ba. Kawai dai dama can an ƙyale ne, mai mutuwa ya mutu. To yanzu tun da kun mai da hankali, to muna muku addu'a Allah ya ba ku nasara a kai. Allah maɗaukin sarki ya ba ku nasara a kai. Allah tabaraka ta'ala ya ɗora ku kansu. Allah ya ba ku nasara. Allah ya kare ku daga sharrinsu. Innahu jawadun karim. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, Astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.